Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa, Dambe da Tauri TV, Yan Mazan Jiya TV da kuma Jaruman Dambe TV. Barka ku da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu sabo hulna Barka da shan ruwa. Shiri ne da mukan yi duba akan muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta 2024 zuwa ta 25. Kamar yadda kuke gani dai, muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda za mu tattauna da shi a cikin shi wannan shiri. Shamsu, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, ma ina muku kuma barka da shan ruwa.
To jama'a, kafin mu fara mu, kamar yadda mun ka saba, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga jama'ar da suke bibiyan mu a cikin wannan lokaci. Masu yi muna fatan alkhairi da masu yi muna addu'o'i da masu bibiyan mu duka, muna muku fatan alkhairi. Ya gaisuwa ta musamman ga Alhaji Hamza Jalingo mai tallafa mana cikin wannan shiri, akwai Alhaji Abdullahi Saudiya, akwai Alhaji Nafi'u Dogon Dila.
Dogon Dila.
Dogon Dila na Shamsu Shehu Kaji.
Don mai baka dole ka gaisai.
To in ji dan ana ce ko? To gaisuwa ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila. Cikin gusomuwa muna ƙara miƙa gaisuwar mu ga Alhaji Abdullahi Protocol na gwamnan Zamfara da Alhaji Yawale Kaura, sai kuma Alhaji Tukur Wamban Digi Galaujin Gwandu. Shamsu, a daidai wannan lokaci bari mu duba wasu abubuwa da suka faru masu muhimmanci cikin shekarar da ta wuce, wanda shine akwai dambe-dambe waɗanda sun ka kwana suka jiƙa, mutane sun ka zaƙo su gani, kuma an kai musu shi a cikin waɗannan shekara da ta wuce.
Wannan gaskiya ne.
To za mu duba damben da ba a taɓa yi ba an ka yi. Kuma yadda dambe-damben sun hakaya, kwalliya in ta biya kuɗin sabulu za mu gane, in ma bata biya ba duka za mu gane. Masu buƙatar memorin mu da waƙoƙi tsafi na gargajiya, kada ku manta muna yi muku memory da flash duk inda kuke a tura muku. A ina za mu fara? Wani damben da aka yi wasu na da yawa, Malam Shamsu.
Na'am.
Waɗanda ba a taɓa yi ba, amma akwai manya-manya masu muhimmanci.
To ina ga abin da ke da kyau.
Eh, bari mu zano su sannan mu bi su mai guda guda ko?
To masha Allah.
Akwai shahararren dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Alasan, bayan da Alasan Bahagon Mai Takwasara ya wasu alwashi kan Alasan na in sun ka haɗu akwai wata wansa da ya ɗauka. Akwai shahararren dambe tsakanin shi Dogo Mai Takwasaran ma da Alasan, mutane sun yi ta jiran su ga yadda ta kaya, Dogo Mai Takwasara da Ramadan da mutane sun. Sannan akwai Autan Mamman da Zazu, bayan cika baki da Zazu ya yi ta yi lokacin da Autan Mamman din ba shi da lahiya, yake ta roƙon Allah ya nuna mishi sun haɗu. Akwai kuma shi Autan Mamman ɗin da Yar Mage. To bari mu bi su guda guda mu gani, shin wani dambe ne ya ƙayatar da yan kallo, wani dambe ya zo da bazata, wani dambe kuma abai kai matsayin babba, bai kai ya matsayin yadda aka sa ya kai ba. Wani dambe za mu fara da shi? Kaji waɗanda mu za mu sharhi
kyau bari mu fara daga jihar Katsina, mu fara na shi a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da shi Bahagon Mai Takwasara.
Me yasa kake ganin shi ya fi kowane zahi cikin damben da an kasa ran a gani cikin wannan shekara?
To wato abin da ke faruwa shine kamar koyaushe a mahi yawan lokuta za ka ga shi Bahagon Mai Takwasara yana bayanin duk wanda ya bi kan Dogo.
Wannan haka yake.
To yana kai yana shi ma sai ya bi kan shi ya alwashi. To idan aka irin wannan abin ya faru, gaskiya dama yana da cakwakiya, kuma abin za a zara ido a gashin me zai faru.
Mutane za su zaƙu su ga me zai faru da damben. Wannan haka yake.
Eh, to tabbas shine.
To shi damben ga yadda ka kalle shi Shamsu, damben ya zo yadda haka sa ran ya zo, kamar damben ya ƙare ne ma cikin turmi na farko a dambensu na farko wanda suka buga a Katsina. Ka sa cewa ran damben nan ya saurin ƙarewa haka nan?
To duba da shi Bahagon Mai Takwasara yadda yake damben shi.
Na ayi a gama yanzu.
Na ayi a gama. Gaskiya abu biyu ne tunani. Na farko, abin da zai sa in tunanin cewa zai iya karewa da wuri, kamar yadda na gaya ma yanayin shi damben Bahagon Mai Takwasara wanda yakan taso kai tsaye. Wanda da damben shi mafi yawa za ka ga rawun na ɗaya ma ake kare shi ko na biyu, amma ba damben shi mai ma cika daɗewa sosai ba.
Gaskiya ne.
To duba da wannan, sannan kuma abu na biyu wanda zan sa, to idan shi na yi tunanin in dai shi Alhassan zai fahimci damben Dogo Bahagon Mai Takwasara.
Haka.
Ya yi amfani da dubara kuma da ƙwarewar shi da gogewar kanshi ɓangaren dambe, to damben zai iya jama'a.
Gaskiya ne.
To gaskiya na yi wannan tunanin biyu, amma abin da na ɗauka na biyu ɗin cewa damben zai jima, saboda a duk wanda ya san Bahagon Mai Takwasara, in dai zaka so dambe da shi kake buƙata damben ka yayi, to ga dubarun da za ka rinka yi mai. Saboda shi, kamar yadda nake da faɗa ko yaushe, a mutum ne wanda na sha in yi magana in azama dogon dogo bisa kan shi da wasu 'yan dambe, duba da cewa shi jarumi ne. Amma me, akwai wani abu ga damben Bahagon Mai Takwasara wanda cewa duk in dai kana canya bugun Bahagon Mai Takwasara, to lallai sai ka buge Bahagon Mai Takwasara.
To canye bugun na kuma adda wuya ko?
Shi ne ke da wuya.
Na'am.
Amma da zarar in dai zaka iya cinye bugun Bahagon Mai Takwasara, to ka kare da shi.
Gaskiya ne.
Da kowa zai dambe wannan tabbas ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan zaka jira shi, ba tasowa ke ba, wallahi in dai kana da kwanciyar hankali ta tarbon shi, more especially a ce kana ayan bugu biyu lokaci ɗaya, nan nan za ka zubar da shi.
Gaskiya ne.
To shi kuma Alasan, daidai gwargwado na san yana cin bugu kamar yadda aka ce, kuma hannun shi shi ka shi kamar in ce mutum ne mai ƙarfi ne.
Mai ƙarfi kuma akwai ga gaskiya juriya a daɗe ana yi.
Akwai juriya a daɗe ana yi, saboda mai yawan dambanci za a gama sai ya wahalar da kai da dukan kafin ya bige ka.
Gaskiya ne, sai ya jijjiga ka.
Kuma in za ka duba ba wani lokacin ba ma ba wai kai baka bugun shi, a'a, kai kanka kana bugun shi, amma shi zai ɗauke, amma kai zai gajiyar da kai. Don mai yawan damben su irin da autan yan biyar, duk zahin autan yan biyar da saurin shi, za ka ga haka yake dambe da autan yan biyar.
To kaga yadda damben farko ya kara ke ya kaya a jihar Katsina, an buge shi garkuwar Bahagon 'yan sanda. An dawo damben ɗaukar fansa Kano. Shi ne abin da ma waccan shekarar ta zo da shi, abu wanda aka zo ana ta cece kuce kai bayan ya buge shi Alasan ɗin, Alasan ya taso ya buge shi Alasan. Ana yi hira da shi, ni kai na ya rantse min da Allah ko shi bai ma san ma ya yi wannan damben ba sai da ya gan shi police station. Ka yi tunanin mutum ya zo damben ɗaukar fansa kuma ya zo a sake buge shi kamar kwatankwacin yadda an kai mishi na farko?
A'a, ban yi tunani ba. Saboda abin da ni zan yi tunani cewa idan ka bige ni damben mu na farko, idan za mu dawo na biyu, ga ka'ida zan je zan ɗauki waya in buɗo in zauna in gashin wani mistake ne na yi.
Gaskiya ne.
Me ya kuskuren da na yi, ya ya kamata in yi? Kuskuren da na yi bari in gyara. Ga yadda za a yi in bige shi, bari in yi haka.
Gaskiya ne.
To amma me, ka san shi dan dambe akwai wasu irin dambe, akwai wasu abubuwa ke cikin shi wanda gaskiya in ba madambaci ba, ba zai so da yawa za ka ga an bige mutum, ya tashi ka tambaye shi ya ce ma shi bai ma san an bige shi ba.
Gaskiya ne.
Sai kamar shi kuma dan kallo wani lokaci sai kamar cewa renin wayo ne.
Ƙarya ce, eh, saboda
Wallahi ba renin wayo ne ba.
Akwai hau da ke kama da ke hawan su gaskiya.
Akwai wannan abin da Sosai, tabbas.
Lalle shi ya rantse da Allah bai ma san duk wannan abubuwa da sun ka faru, shi bai ma sani ba, kamar yadda Rabe Bahagon Ebola ya gaya min lokacin da sun kai dambe da Bahagon Ali Kansila, sai bayan ya rawa ya yi wanka fa yake ce ma aljanin Bahagon Nasara, kai mun ɓata lokaci, lokacin hita ya ce ya kai an ƙara dambe.
To ka gani.
Sannan lokacin an ka nuna mishi ga abin da ya faru.
Wani lokaci gaskiya akwai wani abu guda. Nema.
In a roƙo ya Allah ya kama ka sosai.
Ko roƙon Allah ko kuma aje a asirce ka. Ban cewa roƙon Allah wallahi.
To.
Ko aje a asirce ka.
To.
Sau da yawa za ka zo, ko da za ka zo gidan damben ba kai ne ba wallahi. Kawai ka zo ne ga abin da ake buƙata a yi ma za a maida ka.
Gaskiya ne.
Wallahi daga lokacin da ka baro gida za ka zo gidan damben, wallahi komi za ka manta da shi. Kuma gaba ɗaya ma ba za babu yadda za a yi ka iya tunawa. Saboda ba a cikin hayyacinka ne yake ba. Bukata shine an nemo ka tun daga gida har zuwa gidan damben ga yadda ake son a yi ma kuma Baka san abin da ke faruwa ba.
Ba ka san abin da ke faruwa ba. To da yake akwai sauran dambe-dambe guda uku ko zuwa huɗu da za mu tattauna, za mu dakatar da shi dambe kan dambe Bahagon Mai Takwasara da Alasan. Bari mu je kan damben shi na Alasan ɗin da Mai Takwasara.
Na'am.
Shamsu, personally ni idan ka tambaye ni wane ne ɗan dambe, so da yawa nakan gaya wa mutane ɗan damben da ni nike respecting akan abin da ya yi a cibin a harkar dambe, ina respecting ɗin Dogo Mai Takwasara.
Takwasara sosai.
Ka san ko me yasa? Na farko dattijo ne.
Na'am.
Na ta biyu ɗan dambe ne wanda ya kame kan shi, komi tashinka bai ƙyashinka.
Duk dan tashin ka in dai kana yaro ƙarƙashin shi ba ka tsone mai ido, babu ruwan shi da kai, babu ruwan shi da
Na shirye shi da wannan tabbas.
Ba ka taɓa jin Dogo cikin wasu abubuwa na rigingimu.
Tabbas na da tabbas wannan duk
Sannan ya iya damben yaro, ya iya damben babba.
Sosai tabbas.
Lokacin da an kata da shi, an kata da Alasan a Dambe Warriors, ana ƙoƙarin haɗa su, akwai wata dariya da yake kallon Alasan yana yi, wanda abin ma yana ba shi mamaki, ya ma za a yi a ce yau Alasan ne yake dafa dafa da shi. A yi kiɗi, Alasan kuma confidently ya taho yana zuwa ya saka katon wandon nan yana ya kalle shi sama ya abin nan. To gaskiya ban yi tunanin cewa damben nan zai ƙare yadda ya ƙare wannan, saboda irin wayo na dambe da ke ga Dogo Mai Takwasara.
Ni kuma gaskiya na yi tunanin ya
Ya ka kalli damben nan? Ka san an fara buge dai Alasan. Duk da ni ban san a wane ma'auni ake aza wannan kisa, in dai kisan Dambe Warriors ne, wanda ya buge ka an ka hura ka kasa tashi shine kisa a Dambe Warriors.
Sosai.
Duk wanda an yi ma huɗu, to wannan wanda an kai ma an ka buga shine kisa.
Eh, shi yake kira knockout da turanci.
Yawwa, in ka yi ma mutum kisa nawa cikin wurin nan ba a kirgawa da shi.
In dai har yana tasowa.
To ba a kirgawa da shi.
Ba a kirgawa da wannan.
So amma dai Mutane suna jayayya cewa in ka fara buge mutum ma ana lissafa shi cikin kisa wanda ka taɓa wa mutum a rayuwa.
iyaka point ne gare ka. A ba
Wannan tsarin yayi daidai a su akan wannan tsari su mutane suke.
To gaskiya mu nan dai gaskiya a al'adance.
A ga yadda dai damben Turawa al'adanta, dun ba tamu bace, ba irin al'adar mu bace wannan.
Yawa bayani ne zan ma al'adance mu damben mu na gargajiya ba ruwan mu da cewa wai sai an yi maki kisa biyu ko uku. In dai har dambe ne ake magana na gargajiya, to dambe shine ka buge mutum ya faɗi, ba ya faɗi ba kai ko gwiwar shi ko hannun shi ya taɓa ƙasa.
Ya bugo ma ya faɗi kisa ne.
Ya bugo ma ya faɗi kisa ne.
Ka bugo da kanka baka samu mutum ba.
Babu hujja ma ka yi tsaye mutum kawai bi ka, ka aza hannu a ƙasa, kisa ne.
Kwarai da gaske.
To mu shi muka sani, amma gaskiya Dambe Warriors ba damben mu ne ba.
Ba
Wannan tsarin damben Turawa ne gaskiya. To abin da yasa ni gaskiya ga damben nake da confidence shine ina da fahimtar cewa shi Dogo Mai Takwasara, zan ce idan za ka auna a matsayin shi da na Alasan, ya girmi Alasan sosai.
Ga dambe.
Alasan matashi ne. To idan yadda kuma Dambe Warriors yake na ba da an bige kaso ɗaya shi kenan an ƙare ba. To lalle lalle kamar yadda na gaya ma, ni kai tsaye na rayuwata ta bani cewa lalle Alasan, insha Allah, in dai har yadda yake ne, Alasan zai iya bige Bahagon Mai Takwasara, saboda na ga Dambe Warriors da aka yi kisa huɗu ma.
Idan ka diba irin advantage da ke ga Dogo na tsawo da dogon hannu wanda zai iya sa kari ya dahe Alasan, irin dafa ka san kala-kala ce.
Sosai, na gane.
Akwai masu dahon gaba, akwai masu dahon kai, akwai kuma masu sa karin su su dahe ma idanunka baka ganin tasowarsu.
Akwai masu dahe mutum ta waya.
To idan a Dogo ya yi amfani da reach ɗin shi da sauransu, yana iya yi ma Alasan duk wannan salon wasa, Alasan ya kasa kawowa ga jikin shi. So amma abin mamaki, ko in ce ga yadda damben ya yi, duk Alasan ya ɗauko sai ya samu Dogo Mai Takwasara.
Sosai shi a shi ne bayanin da ai nake ma yanzu.
Kasa amfani da kari ne dama, ko kuma dama da Dogo bai iya damben dafa ba?
Ba bai ya iya damben dawa ɗin. Ai yana da arabanta sosai kamar yadda kai bayani cewa Dogo ne. Amma ni abin da ke gaya ma, sabon jini, Alasan in zaka dubi damben za ka ga Alasan yana dambe da kasan wani bajimin doki.
Gaskiya ne.
Haka yake damben shi, ga ƙarhin duka. Sannan Alasan na ga shi na gani yana da al'ada ya ma mugun bugu yanzu. Ka jaye ya yi haka, kana tunanin da kai ya ai bare ya gyara. Mu zo a da a'a, ana haka lokacin da za ka ga ya ma taɓa wando shi, kawai sai ka sake jin ya kai ma wani duka.
Rabi da rabi yake tsayawa.
Ya yi ma a wata yabe haka, ya yi ma shagon auren tunga haka nan Sokoto. To tabbas tabbas ni na san in dai har Bahagon Mai Takwasara zai dun sannan akwai wata matsala da ke gaba Bahagon Mai Takwasara, yana son mutane su fahimta.
Dogo Mai Takwasara ko
Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara mahiyar lokuta bai kawo yaƙi.
To a shine nake gaya maka irin
Tsaye yake. To shi kuma Alasa ya yi buƙata haka ai.
To shi ko Dogo idan dai kana taso mai haka nan haukaci, to ko kai awa yanzu yana baka.
To shi amfanin
Ya damben su da John Cena ke ta ƙarfi da komi John Cena zai yi Alasan.
To Yawa, to amma shi abin da nake so in nuna ma ne shi.
amma kaga yadda yake kwashewa hannun Dogo Mai Takwasara. Na'am.
Shi Alasan shi kamar in gaya ma ganin laushi ne bai hana mai tankadi.
Shi bai abin da nake son ka
Dogo Mai Takwasara zai yi tsaye ne akan cewa bari ai yayi amfani da karen shi don danne Alasan da sauransu.
Ni ina ganin kamar lokaci ne ma da ya ci Dogo.
Shi ke bayanin nema na cewa shi Alasan yana cikin ƙarfin shi ne.
Lokaci ne yana cikin lokaci.
Na'am.
Abin da ya faru, ka dubi dambe na biyu. An ba Dogo dama duk wani kuskure da ya yi a damben farko ya gyara.
Yawwa, kamar bayanin da ke da
Yawwa, ko da sun ka zo to kisan ma na biyu ya fi na farko muni.
Sosai.
Tunda Dogo dai an buge shi kuma an dawo da mangare yadda ya sake saukar helicopter.
Na rantsa da Allah, bari in gaya ma, wannan Alasan ɗin da har gani yana da wani abu kwara ɗaya. Mai ƙarfi ne, ba duka ɗaya Alasan ke ma ya gama da kai ba. Sannan Alasan yana da wani abu ga dambe. Wallahi lokacin da kake tunanin Alasan zai kai ma duka, ba lokacin za ka yi. Idan kun gaisa da shi, kai ni ina gaya ma, Bahagon Zayyano kawai na ga suna daɗewa da haka nan da Alasan.
Gaskiya ne.
Wallahi lokacin da kake tunanin ai kun gama gyarawa, bar kowa ya karanci wasa. Na rantsa da Allah, da kana da wannan tunanin, Alasan sai ya ƙare da kai.
Wannan gaskiya ne.
Saboda kuna takawa, lokacin da baka yi tunani ba, kai tsaye yana kana iya jan hannu. Sannan in ya sami hannun nan naka, sannan yawa mangare babu ruwan shi da abin da ka zo da shi wallahi.
Da mangare ya buge Dogo. Dama ina son in shin wai mangare bai da magani?
Bai da magani. Na rantsa da Allah, in boka ka zo, in ifritu min aljinni ka ɗauko ka dugo da shi cikin hilin nan.
Eh, in dai za a yi mangare.
In dai za a yi mangare.
Ya same ka.
Wallahi tallahi sai an zubar da kai. Baka da wani magani da ke tsaye da mangare shi.
To sai su damben nan na biyu ka sa ran shi ma ya kaya haka nan yadda ya kaya.
Sosai. Sosai, na gaya ma, most of the time na gaya ma shi ba Mai Takwasara abinda Ai, afwan.
Wani ba Dogo Mai Takwasara dai.
Dogo Mai Takwasara koyo shi abinda zai tunani a damben shi, kuma na gaya ma kai ka san yanayin damben shi.
Haka.
Zai tsaya ne ya yi wasu dubaru na cewa bari sai ya ga yadda zai shige ka.
Kuma ya iya kauce ma bugu.
Kuma ya iya kauce bugu.
Na'am.
To duk zai taka da mutum haka zai yi tunanin zai yi.
Haka ne.
Bari moment ɗin da kuma idan ya ce haka zai yi, shi kuma Alasan ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Ai kamar yadda nake gaya ma ne abun inda. A lokacin nake ce ma yana daga cikin matsalolin abun inda. Idan ka zo ma abun inda da kalar damben da kake, Shi zai cewa ya ma.
Shi zai maka.
Babu yadda za a yi ku haka
Ya ce bari ya canza tun daga wanda ka taho da shi. Shi kuma ya yi wannan.
Ga wanda ka zo da shi, ni bari in canza.
In kai ƙasa ƙasa za ku, in ka tashi
In kai amarya kake yau in ka tashi tashi zai. To ta za a yi abun inda ya buge mutum?
To.
To shi ma Alasan haka yake. Wallahi lokacin da kai baka taɓa tunanin zai kai ma duka ba, lokacin zai kai ma shi ba. Amma kaga Ramadan mahiyar lokuta sai ya tsaya. Sai ya tsaya ya auna ka, yayi tamin ne sannan. Amma Alasan kuna taka, wallahi da baka yi wasa ba, kayin ka ce ha.
Yanzu kana jin bugu ya sauka ma.
Yanzu kana jin duka. Sannan yaron na yadda yake mai ƙarfi, wallahi wallahi kai da dukan shi na farko ya sauka a jikinka, tun nan wallahi ka fara samun matsala.
Ta, bari mu cika dambe na uku da shi ya Alasan yayi da wanda bai taɓa yi ba, shine damben shi da Garkuwar Cindo. Sun yi dambe guda uku, an yi Sakkwato, an yi Kano, kuma an yi Marabayyanya. A damben su kahin su yi, kasancewa Alasan yana kai dambe, shi ma Garkuwa bai da hankuri yana kai dambe. Ka sa ran cewa damben nan ya saurin ya kai har yanzu bai yi kisa ba, damben su yi uku bai yi kisa ba. Ka taɓa sa ran damben Alasan da Garkuwar Cindo yake kai dambe uku ba babu kisa?
To wato abin da yake faruwa, ni gaskiya kahin damben koyo shi abin da nake dubawa shine a Alasan matashi ne sosai. To amma daga inda an ka fito na fahimci Garkuwar Cindo sosai. Garkuwar Cindo yanayin damben shi, Garkuwar Cindo ba dan dambe ne wanda kai tsaye yake faɗuwa ba, yana da cin duka. Yana da cin duka.
Kwarai. Kuma yana da ɗaukar wahala.
Sannan kuma yana da ɗaukar wahala sosai.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma idan zaka duba, wallahi lokacin da suke wannan damben, ni na san me nake magana. Kowannen su yana training tsakanin Alasan da Garkuwar Cindo, kowannen su early in the morning suna training. Wani lokaci kuma a ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 kowannen su yakan fita fili wurin training. To shi Garkuwar Cindo tabbas yana training surely. Sannan babban abin shine kuma Garkuwar Cindo bai shan komai.
Bai shan komi.
Shi ya sanya ko dawowar da yayi yanzu kake ganin Garkuwar Cindo ya garku. To amma me abin da na yi tunani, damben su na nan Sokoto, idan ma bai kisa ba, a gaba sai ya kisa. Saboda yanayin yadda na ga damben, abin da zan yi tunani to kuma haka ɗin ne. Garkuwa damben shi da Alasan tun wanda aka yi na Sokoto misali, tabbaci tabbaci Garkuwa ya zube duk wani time, duk wani effect nashi, babu wanda bai sa ba.
Duk wata dubara ta shi ya amfani.
Duk wata dubara tashi da ta yi amfani. Wallahi Alasan wata kawai bai wata ba. Wata yayi bai wata ba. Don har suka yi damben bai samu ya mai mangare ko guda ba. Mai kyau dai.
Ana wasu suna maganganu kan Alasan wanda nake son mu duba shin gaskiya ne ko kuma fahimtar wasu mutane ne, cewa ga yadda yake da ƙarfi da dambe haka nan, amma Bai yi na Ado Ɗan Kore ba. Ai ka san dan ana ce ya ce sanin wurin bugu.
Shi ya kira.
An ce Alasan bai san wurin bugu ba. Shi kawai dan Allah sa mu dace ne ya ɗauko.
Gaskiya duk wanda ya ce haka, ni na mai gaddama kowaye.
Wani kisa ne kaga Alasan yayi na bugun mabuga?
A abin da ke son ku lura, mutane su lura da shi shine Shine zan ma bayani.
Wani bugu kisa ne Alasan Ka san lokaci yana karatu.
Ga yanayin damben su yake, akwai wanda hannun shi ba zafi ke gare ba, bai da mugun zafi sosai.
Ok, shi yana da matsalar bai da zarci ne, ba wai mabuga bai sani ba.
Sosai. Yana dukan da ranar ya samu ya yi ma damben su na mota na semi final da Sha'aban, ya yi ma Sha'aban wani duka wanda ni kai tsaye na tunanin Sha'aban sai ya faɗi, wanda wallahi inda Ramadan ne ya samu wannan damar, wallahi ya samu wannan ya yi mai wannan duka sai ya faɗi. Misalin Alasan, akwai yaron da ake kira Autan Sani Gidan Ɗan Kande. Autan Sani Gidan Ɗan Kande, yaro yana cin duka. Autan Sani Gidan Ɗan Kande yana cin duka, amma kuma bai da hannun kisa.
Babu zarci, wannan gaskiya.
To amma yana tabbatar ma duk lokacin da Alasan ya samu zarci, wanda ake kira zarci, wallahi akwai tsaya.
To jama'a, duka duka dai nan za mu dakata shan su saboda lokaci ya mana halin shi, kuma akwai maganganu da dama. Za mu ci gaba akan wannan magana ta Alasan. Jama'a, ku sa muna ra'ayinku kan Alasan, masu cewa wai wasu sun ce bai da zarci ne, wasu sun ce wurin bugu a bai sani ba. A madadin shi Zurkana mai ɗaukar mahoto a daidai wannan lokaci, sai kuma Shamsu wanda mun kai wannan shiri da shi, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.